Labaran barka da asuba.
To a cikin labaran za a ji cewa tsofaffin gwamnonin Kano guda biyu sun buƙaci a tabbatar da adalci dangane da shari'ar da ake neman yi akan kisan yarinyar nan ɗaliba Hanifa Abubakar 'yar jihar Kano da ake zargin mamallakin makarantar ta ya halaka. To ita ko hukumar kashe gobara ta tabbatar da cewa mutane shida ne suka raunata sanadiyar wani hatsarin jirgin ƙasa da ya afku a nan Kano a ƙarshen mako. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta fice daga gasar AFCON bayan da ta yi rashin nasara da ci ɗaya mai ban haushi a hannun Tunisia. Sannan a ƙetare za a ji cewa shugaban Armenia ya sauka daga kan mukaminsa saboda rashin tsare-tsare da za su kwantar da hankula a lokacin da ake rikici a ƙasar. Alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau da take zama Litinin 21 ga watan Jumada Akhir shekara 1443 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina. Hakan kuwa ya yi daidai da 24 ga watan Janairu na shekarar 2022 miladiya. Sai a getta zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tabbatar da iyaye da kuma dangin Hanifa Abubakar yar shekara 5 da ake zargin malamin ta yayi garkuwa da ita kuma ya halaka ta a makon jiya cewa zai bayar da duk wani goyon bayansa domin ganin an samu adalci. Sanata Kwankwaso ya bayar da wannan tabbacin ne a ƙarshen mako a lokacin da ya kai ziyarar jaje ga iyayen Hanifa da aka sace ranar 4 ga watan Disamba na shekarar 2021, kuma mallakin makarantar boko da yarinyar ke karatu Abdulmalik Tanko ya bata guba bayan da ya buƙaci iyayen su biya kuɗin fansa naira miliyan 6. Tsohon ministan tsaron ya yi addu'ar Allah ya ji ƙanƙaramar yarinyar, ya kuma buƙaci iyayenta da su jure wannan rashi tare da mai da al'amuran su ga Allah. Ba Kwankwaso ne kawai ɗan siyasa da ke da sha'awar shiga al'amuran Hanifa ba, domin kuwa
Sauransu. Misali a da shi wannan kanin naki, watakila in ke ce babba, ba shi ne ke tare miki faɗa ba idan kuka fito?
Muna tare wa juna. Wani lokacin zan tare masa ta wani ɓangaren, ni ma zai tare min ta wani
Amma wa ya fi tare wa wani ne? Sauraro dai yana jin mu.
Kowa yana tare wa kowa, ai ya danganta da ta yanayin tare faɗan. Wani physical faɗa ne, wani faɗa ne na cacar baki, kowa da inda yake taka rawarsa.
Misali to irin faɗa da ake yi, watakila fito na fito.
Eh, ai ka san dama ai wasu
Na san a faɗan baki ke ce zaki tare mu.
Yawa, a faɗan kuma
A faɗan kokowa kuma zaki tare wani.
Shi zai iya tare mu saboda ka san ƙarfin namiji da mace ba ɗaya bane.
Shi zai iya tare miki ko kuma shi yake tare miki?
Ya ɗan tattare mun saboda ƙarfin namiji da mace ba ɗaya bane. To amma abin da ai mutane suke so su gane, in ana maganar kamar a yi tsari, kamar in an ce ma kamar gender equality, ai ba wai ana nufin wai sai an zama daidai wa daida komai iri ɗaya ba.
Ai a turanci idan aka kira kalmar equality, kamar ana nufin daidaito.
Daidaito,
Daidaito shine misali kamar idan kai ɗan shekara 10 ne, watakila idan aka baka abinci, in aka baka dankali guda uku, daidaito shine zai kosar da kai. Shi kuma ɗan shekara 7 watakila guda biyu ne. In aka yi haka shine an yi Ba wai a basu
Shine an yi daidaito. Kaga ba wai a basu daidai ba, wataƙila buƙatar wannan ta fita wannan ko ta wannan bata kai wannan ba. To shine abin da ake nufi da daidaito. To shine in an ce gender equality ake dama halittar mace da mace da namiji ba ɗaya bane, ana son dai a ba kowa equal opportunity, irin dama, kowa a bashi damar sa da ta dace da shi wanda zai yi amfani da ita sannan ya samu abin da yake nema a rayuwa.
In mu je ga makaranta, wani irin abubuwa yake faruwa a makaranta? Duk da dai mun yi ta tattauna abubuwa da yake faruwa a makaranta, amma akwai abubuwa da dama wanda kowa daga cikin bakin da suka shigo wannan shiri na CITAD akwai abin da yake kallo da yake faruwa a makaranta. Ke wannan abu kike kallo misali?
Yawanci zaka ga misali, ba na son a ce na yin son kai, amma yawanci zaka ga ko aji zaka ga yawanci mata sun fi maza ƙoƙari yawanci a makaranta, kamar da yadda na gani, yadda na sani, ina magana da experience da na samu, yawanci zaka ga ko a aji.
Amma akwai wani abu a nan watakila kafin ki wuce, zaki samu lokacin ana ƙananan yara, misali tun daga ajin firamare watakila har aka yi irin ƙaramar sakandare, da yawan lokaci zaki samu mata sun fi maza ƙoƙari.
Hakan.
Amma lokacin da aka haura, misali aka je babbar sakandare, da yawan lokaci maza suna fin mata ƙoƙari har a irin jami'o'i.
Ya danganta.
To.
To misali, wasu suna ganin kamar irin abubuwa, mace duk lokacin da watakila ta kai aji huɗu na babbar sakandare, wato SS1 kenan, ta fara tunanin irin wane yana son ta, irin wayannan tunanin suna, zaki ga kamar ƙoƙarin su yana komawa baya a irin wayannan lokutan.
Ana samun
Amma duk karamar yarinya a makarantun firamare da makarantun sakandare yawanci sun fi ƙoƙari 100% malamai sun yi haka.
Yawanci ai Akwai wannan distraction din kamar da yake faruwa ga mata, irin in ta kai irin wannan matakin, wannan lokacin ko a gida ko a tsakanin kawaye za a nuna mata kamar ai ya kamata a ce ta yi aure. To wannan maganganun sai ya sa wata ta ji kawai to karatun da take yi ma me amfanin sa?
Ko kuma irin littattafan da take karantawa da kuma wata ta koma ta ci gaba da karatun littattafan ta na makaranta, tunaninta a lokacin ya fara sauyawa.
wasu ba sa Yawwa, da irin wa'annan Da akwai wasu littattafai irin na soyayyar nan da zaka ga a irin wannan stage din ana karanta su sosai, wanda kuma su suna canza tunanin dan adam.
irin wannan shekarun.
Ka san yadda littafi yake, Zaka iya karanta littafi ɗaya ya canza rayuwarka gaba ɗaya, kaga kai to kai ya kamata in ka bi tsarin da wannan marubucin ya faɗa, kila rayuwarka kana son ka zama kamar wannan Wannan star ɗin ko actor ɗin na cikin littafin.
Littafi yake. Kamar haka. Abin da aka faɗa. Wanda aka faɗa a cikin littafin.
To kaga wannan yana sauka da tunani, kuma a cikin al'ummar da muke ciki suna taka rawa sosai waɗannan littattafan da ake yi. Shi yasa yawanci ma zaka ga ya kamata a riƙa kira ga masu rubuta littattafan su daina irin tsaye da shi ga tunani guda ɗaya na cewa ai success ɗin mace kawai in ta yi aure shi kenan, ba su san cewa kuma aure baya hana komai ba. Yawanci za a ga mutane mata waɗanda suka samu babbar daraja a rayuwarsu kuma da auren su, ko kuma ma bayan ta yi auren ta samu, duk misalin manya-manyan matan da muke da su ko a ƙasar nan Najeriya, Yauwa, zaka ga da auren su, to kaga auren bai hana
Ko a nan Kano ma in zaki suka yi makaranta suka zama wasu abubuwa wanda duniya take amfani da shi wajen cigaba.
Kaga auren ai bai hana ba, amma yawanci ana nuna mace cewa ai aure kawai za ta yi ta zauna a gida shine ta zama cikar mace, wanda kuma ba haka ba ne. Kuma ko koma muka yi akan batun addini, ba haka abin yake ba. Ai me yasa mace ta kawo hadisai, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa ba a ce tunda ta yi mace ce ta yi shiru kawai sai dai in maza su kawo hadisan ba, ba za a karɓi hadisanta ba? To kaga wajen ci gaban addini gashi da yawa.
Wata gudunmawa da ta ba da wajen ci gaban addinin musulunci ba za a iya kwatantawa Sosai.
Ba za a iya kwatantawa ba. To kuma kaga wannan nasara ce babba kuma a matsayinta na matar aure. Saboda haka tunanin yana farawa, abin yana farawa ne a irin wannan, za a riƙa nuna musu a gida, za a ce to ai ta irin ana ganin kin girma kin isa aure, kawayen ki zaki ga wata ba an kusa aurenta, wata an yi aurenta, kuma kin karanta wannan littattafan. To wannan shi yake taka muhimmiyar rawa wurin nuna musu cewa su fa wannan abin da suke yi maza ne ya kamata su yi, ba su ya kamata su yi.
Amma wani lokaci, Zainab, kamar ba wai a gida ne ake nuna musu haka ba, a'a, watakila tunani ne. Misali, na kai matsayin da watakila kawaye na guda uku gaba ɗaya wanda muka taso tare dukkaninsu sun yi aure, Watakila ni ne kaɗai na rage.
Sun yi aure.
Kin gane ai, ko a cikin kowanne al'umma idan aka sami irin wannan dole abin ya dame shi.
Hakan.
Ko mace ce ko namiji ne, ko a cikin maza, idan a ce abokananka guda uku suka yi aure wanda kake tare, zaka ji hatsu kana kamar
Haka ne. Eh, ƙwarai da gaske, haka ne abun, haka abun yake. To amma ba wai na ce dama a iya gidan ake yi ba, ina ce ana iya samu a yi daga gida, kuma ana samun wannan kamar peer group influence ne za a ce.
Wato abokanai da sauransu.
abokananka In suka yi wani abu, kai ma kana son kaga kai ma kayi, ko kuma wani abin da kamar nasara ne sun samu, kai ma kana son kaga ka samu.
Da kuma abin da tura suke cewa perception. Kai ma ira tunaninka, abin da kake hangowa a rayuwarka, watakila ai kawai ni watakila ba abin da ya rage min sai abu kaza da kaza da kaza.
Yawwa, to Shi ma yana taimakawa.
irin wannan kamar shi ma yana taimakawa.
Za ka ga to in na gama secondary school, to me zan yi kuma? Zan zo in zauna a gida ne? Ai ya kamata a ce na yi aure, wancan ma ta yi aure, wancan an kawo kuɗin ta. To duk wannan ne yake tsayar musu, yake sa tunanin su yayi ƙasa akan ƙoƙarin da suke yi a makaranta.
Makaranta.
Eh, kuma ka ga mu dawo ma batun makarantar da muke yi, irin cin zarafin da ake fuskanta a makaranta. Wasu za su riƙa ganin, musamman ana samu tsakanin malamai da ɗalibai, malami da ɗaliba, wannan wanda zai riƙa nuna kamar an sha samun irin wannan cases ɗin da wani zai nuna yana son mace, ɗalibarsa, ko in bata bashi haɗin kai ba ya faɗar da ita a makaranta da sauransu.
Ɗalibai, Mace. In bata amince da soyayyarsa kowace iri mai kyau ce, ma mara kyau ce.
Yawwa, in bata amince kowace iri ko ma me a cikin zuciyarsa. Yawwa, to sai ya amfani da wannan power din. Ai dama yawanci zaka ga shi cin zarafin wasu sun irin damar da mutum yake da ita yake amfani da ita domin ya ga ya ci zarafinka, ko ma ta yaya ne, ko mai kankantar damar, kamar yadda ne magana ta shafi sada zumunta, ya ga yana da damar da zai iya wannan comment din, sai ya amfani da wannan damar ya tofa albarkacin bakinsa.
Dama ce a hannunsa. Amma Zainab, kin taɓa kula da watakila wasu irin abubuwa da ke faruwa musamman a irin makarantu? Za ki ga koda tsakanin ku ku mata, misali a aji malamar ku da take koyar da ku wani abu mace ce, za ki ga akwai wani kishi da yake shiga tsakaninta da ita da sauran ɗalibai mata, wanda a su ya su tsakaninsu za ki ga ana samun irin wannan abubuwa.
Ana samu sosai, is very common.
Ya ma fa abin da ake samu tsakanin malamai maza da kuma ɗaliban su
Kwarai da gaske. Akwai wannan abin, amma kuma ni gaskiya
Haka watakila saboda ke kyakkyawa ce ko kuma saboda kin iya kwalliya kawai sai ta ba ta son ki.
kowa ma yana fuskantar irin wannan abin. Kaga ko kamar ni ma zan bada misali da kaina, wani lokacin zan je guri sai a ce irin ko an ga na samu wata nasara ko an ga na samu wata ɗaukaka.
Kuma a shekarunki.
Yawwa, sai kaga mata yan uwana suna irin nuna rashin jin daɗi ko su faɗi wata magana ko su wani irin wannan abubuwan.
Watakila a ɓoye ko kuma a fili.
Wani a ɓoye, wani a fili, duka ina fuskantar irin wannan. To
Kuma ma abin da mata suke miki watakila ya mafi abin da maza suke miki.
Eh, to duka dai ana yi, amma ni abin da nake gani yake jawowa mata suke irin wannan abu, wasu lokuta ba na ganin, ina ganin bai kamata ba.
Zainab, mu dai duba.
Ni in na ga nasarar mace, ni nasara ta ce, saboda zan ga to tunda ta yi haka, to kenan mun samu wata nasara, tunda koyaushe ana ganin mu ne a ƙasa.
Jin daɗi kike yi.
Amma in wata mace ta yi wani abin ɗaukakar, ni ma tana zaman mun, tana bani kamar courage, tana ban motivation, irin ƙwarin gwiwa in ga cewa to ni ma zan iya, tunda mace yar uwata ita ma ta yi irin wannan, kuma nakan taya su murna akan irin abubuwan nan da suka yi.
Tana ƙarfafa miki gwiwa.
To amma ni in na fuskanci irin wannan abin, yawanci zaka ga akwai wani abin da ya shafi kamar maza suna taka rawa wajen sa mata su yi irin wannan abubuwan.
Kamar yaya?
Yanzu kamar misali, wani zai zo ya ga kyakkyawar kawarki, ko kuma watakila ma kuna tare da shi kuna soyayya, in ya ga kawarki ta fi kike ko ta fi wani abu, sai ya je ya nuna yana son ta ko ya fara kula ta da wannan.
To ai bai riga da ma ya aure ki ba. Yana da dama.
Eh, to amma kuma ana tare, dole ne ta ji wannan bacin ran, ta ji wannan damuwa. To wannan abin wasu ba za su kalli cewa laifin namijin ne yasa hakan ya faru ba. Wata sai ta ga ai to me, ai saboda ke ne, sai ta riƙa kallon ki a matsayin threat.
Amma Zainab, a iya cewa laifi. A iya cewa laifi?
Laifi ne, laifi ne.
Misali? Addini fa ya baka dama.
Da ya baka damar, amma kuma ana barin halak ko don kunya ai. Akwai abin da bai kamata ka ga cewa kayi ba. Ni gaskiya
A ba wai bai kamata ba. Ai in kika ce bai kamata ba, kamar abu ne wanda aka haramta shi kenan.
Ba akwai abin da ba haram bane ba, amma kuma in ka yi shi zaka ga akwai kamar abin da ya shafi yanayin al'ada ko yanayin zamantakewa, zai nuna cewa kai kanka ka san cewa abin da kai bai dace ba.
Amma abu ne wanda an halatta shi.
Akwai irin wannan abin.
Ya misali, kai in ka ji kuma kai ya dace a gurinka?
Eh, in ka ga ya dace a gurin ka kai, ba wai haram ka aikata ba, amma kuma ka yi rashin dacewa, ba haram bane ba.
Kai abin ya dace a gurinka, amma kuma ba haram ka aikata
Eh, ba haram. Duk wanda ka ba labari zai ga cewa a ya za a yi kuma ka kai bayan kuma ka kula kawarta kuma ka dawo kana kula ta. Irin wannan abubuwan to duka yana faruwa. To amma abin da yasa nake cewa mu kuma mata muna da damar da zamu hana irin ci gaban abin faruwa. Su suna ganin idan suka shigo cikin cewa in ya shigo cikin picture din a matsayin sa na namiji ya raba kanku ko kuma ku yadda kanku ya rabu, ya ci nasara a kanku. Ni to bana yadda irin waɗannan abubuwan su faru gaskiya. Shi yasa ko da a ce na ga mace ta min irin wannan abubuwan, nakan yi uzuri cewa na san dalilin da yasa take yin haka. Ina ƙoƙari in gane situation din da take ciki, ba wai in yi condemning ɗinta an ce ta min hasada ba.
Domin ke ma ki fitar da ita daga cikin wannan abu da take
Yawa, domin fitar da ita. Na san cewa tana cikin wani abu ne da ya kamata a ce ta fito daga wannan situation din, ta gane cewa ya kamata mu mata mu haɗa kanmu mu kai wa kanmu ga nasara, saboda in dai ba mu haɗa kanmu a matsayin mu na mata ba, to ba za mu samu abin da muke nema ba a ba za mu Yawa, in dai an yarda ciwon ya mace na ya mace ne, to bai kamata mu bari maza su riƙa shigowa kuma su haɗa rigima a tsakaninmu kuma su bi mu muna yi ba.
Tabbatar da abu ne da ake cewa ciwon ya mace ne.
Kaga an ce mace da mace tana rigima maybe akan namiji a gurin aiki ma, kaga a mace da mace tana rigima, a'a, saboda an fi ba wannan fifita wannan akan wacce. Duk irin waɗannan abubuwan suna faruwa.
Amma Zainab, abubuwan da yake faruwa tsakanin misali in ka ɗauki wannan ɓangaren da kike magana akai, dan abubuwan da ke shigowa tsakanin mace da mace ya ma fi abin da yake shigowa tsakanin watakila namiji da yawan lokaci ba wai shi bane yake shiga ya ratsa ciki.
To ai kuma namiji A'a, yawanci namijin shine yake janyowa. Ai wani abun ba ma sai ka fito physical ka yi shi ba, wani abun psychology ɗinka ne. Maybe ta gani na yi kyau sosai, kuma maybe ga saurayinta a gurin, ko kuma maybe ga mutanenta a gurin, irin ita ma tana son ta ga an bata wannan attraction din da nake da shi, ta samu wannan attention ɗin, ka gane irin wannan abu. To shi yasa zaka ji cewa ha, to wannan ai matsala ce a gare ni, in dai tana nan ba zan samu abin da nake so ba, in tana nan mutane ba za su kula ni ba.
Amma ai ko ke ce idan kika ga abin da ya burge ki, ko da gyalan nan ne, lokacin da kika shiga kasuwa zaki siya, da ya burge ki, ba tsayawa kika kina ta kallon sa ba kafin ki siya?
Haka ne, tabbas.
Ko ba haka bane?
Haka ne.
Don haka shi me yasa za a ce mishi abu ya burge shi ba zai
A'a, ai ban ce wai kai ya ce abin ya burge shi ba. To amma ni a matsayina da mace, ko da na ga abin ya burge ka, ni ba zan ji haushi dan wata ta zo gurin ta yi wani abu na bajinta wanda ya fi nawa ba. In ban tafa mata ba, to ni ba zan ji haushin
Ba za ki ce alwadarai ba.
Yawa, to abin da nake so su ma mata su riƙa yi kenan.
To mu je gaba, akwai magana akan abubuwan da ke faruwa a gidajen aure.
Kwarai.
Misali, cin zarafi da ke faruwa a gidajen
Ai ka san wannan kullum labari ne ma na kullum.
Kamar yaya?
Da yake faruwa, zaka ga mace, namiji duka yake, wani namijin baya bata abinci, haka zai fita ya bar gida. Wani namijin ya hana ta yin kasuwanci, wani namijin ya hana ta karatu, wani namijin ya hana ta neman na kanta. Duka abubuwan yana faruwa sosai, kuma mata aure suna fuskantar irin zai samu sauƙi.
Irin abubuwan da ke
Kuma za ka ga yawanci maza ne suke yi wa matansu irin wannan. Kaga namiji yana dukan matarsa.
Subhanallah.
Ya illata ta ko ya sa ta shiga cikin wani hali, ta shiga cikin wani yanayi. Wani abin ba wai wani abin kuma psychologically zai riƙa kamar Matsa mata, ba duka ba zagi, amma zai riƙa yin wasu ɗabi'u wanda za su kuntata wa rayuwarta.
Matsa mata. Misali, kamar ba ta so ya dinga kaiwa ƙarfe 10 dare, shi
Yawa, shi kuma sai ya kai ƙarfe 10 dare.
Ko ya wuce 10.
Ko kuma shi kuma ba zai ci abincin ta ba, za ta dafa abincin ta ba zai ci ba, zai fita ya je ya ci a waje.
ba ta so ya dinga cin abinci a waje, shi Sosai. Kin cin zarafi ne shi ma irin wannan abubuwan a ɓoye.
Yawanci kuma in ka ga irin A ɓoye, wanda zai riƙa zuwa yana taɓa lafiyar kwakwalwar mata, kwakwalwarta, irin abin da ake kira mental health. Kuma za ka ga yawanci a cikin al'umma ma ba a fiye mai da hankali akan wannan ba. In dai an ga kin ci abinci, kin sa kaya masu kyau, irin da kina zaune a gida, za a tunanin ba abin da yake da miki. Ko korafi kika za a ce ai baki da gode Allah, ke da an miki komai, ke da an baki
Ai wata zaki ganta tubarkalla, masha Allah, ta ci ta ƙoshi.
amma Sosai. Amma kuma akwai wani abin da yake damun zuciyarta da kwakwalwarta wanda mutane da yawa ba sani ba, wanda abin ya tasiri ya girma cuta ce.
Amma Zainab, za a iya samun mutumin da bai da wani abu da yake damunsa, misali?
Babu wanda zai ba, kowa a duniya yana da damuwa, amma kuma ai in ta yi yawa, ta yi ƙarfi, shine abin da ake samun wannan depression ɗin, kamar cutar damuwa.